Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatu littafin mai suna Ni da Ya Arman, kashi na 16. Sosai zaman Aira a gidan Mama Halima ya mata daɗi, hankalin ta ya ɗan fara kwanciya. Kayan Hafsat take sanyawa. Arman ko ya mai da kedi kamar gida, kusan kullum sai ya zo. Sosai yake son fita da ita, amma Mama Halima ta kasa ta tsare. Ta ce ba za su yi mata shiriri ta yawon da suke a Kano ba. Don haka ko me za su yi, su yi a gidanta. Yau ma Arman ya zo, daga shi sai ta falo suna zaune. Kujera sita kamar za su shige cikin juna. Aka sai shagwaba take mai akan ya tafi da ita Abuja, shi kuma yana biye ta, sai lallashin ta yake. Da hira ta daɗi, Aira ta ɗora kanta kan kafaɗar shi tana nemi shi hira, wani limshe ido take. Shi ko bai yi ƙoƙarin hana ta ba. Duk da wani sa'in baya son abin da take mai. Mama Halima ce ta shigo ɗakin. Salati ta yi ta ce, "Me zan gani haka mama na?" Cikin ruɗewa da ta tashi, ita ma ta manta da ɗakin Mama Halima suke. Hararta ce ta ce, "Wuce ciki." Cikin sauri yara ta wuce har da tuntuɓe. "Mama, ya zaki kora ta kuma? Saboda ita fa na zo, ki bari mu gama hirar mana." Arman ya faɗa. "Kai dama na yi maka itikafin kai mara kunya ne. Kun zo kun wani manne kamar cingan." Dan murmushi Arman ya ci da tashi ya ce, "Ai mun ma fi gam mama. Cingan ai yana fita cikin sauƙi." Fulan kujera Mama Halima ta ɗauko tare da wulla mai ta ce, "Wuce ka bani wuri mara kunya. So kake ka fi tsarin min da ya ko?" Dariya ya kauce tare da yin hanyar fita ya ce, "Yar taki ce dai take son ta fitsarar da ni." Ya faɗa yana barin ɗakin. "Ja'iri ai zaka da ka same ni," Mama Halima ta faɗa tare da wucewa ɗakin da Aira take ita da Hafsa. Kwanta ta tarar da su suna kallo a wayar Hafsat. Cikin faɗa mama ta ce, "Ke yanzu mama na dan gidanku haka ake hira, ki je ki liƙe a jikin namiji ko kunya? Ku ga ku fitsararru ko?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Mama, ya Arman ne fa." "Arman ɗin. Na ce Arman ɗin dan gidanku, to wallahi daga yau ki kama kanki. Karin ƙara ganin kina shige mai jiki daga yanzu. Da da yanzu ba ɗaya ba ne, ki shiga hankalinki." "To mama, ya haƙuri, ba zan sake ba." "Yauwa ƴar kirki," mama ta faɗa tare da cewa, "Ku fito ku ɗora mana abincin dina. Kun san dai ina da zan kaɗa zan kaɗan ƴan mata kamar ku, ba zan shiga kicin ba." Da dariya Aira da Hafsa suka tashi. Aira ta ce, "Gaskiya ne mama. Mu je," ta faɗa tana kama hannun Hafsa suka sauko daga kan gadon. Aira sai da ta yi sati 2 a Kaduna tukunnan mama ta fara tunanin yadda za ta kai ta gida. Mami ta kira bayan sun gaisa ta ce, "Ya ake ciki?" Nan mama ai ta ce, "Ya ake ciki ne maman Aira? Ya wuce kuwa?" "Eh ko a'a zan ce, dan gaskiya bai sake magana ta ba. Kuma na faɗa masa tana wajen ki, bai ce komai ba." Ajiyar zuciya Mama Halima ta sauke ta ce, "To kina ganin ba matsala gobe mu taho ko mu bari da ya ƙara wucewa?" "Duk yadda kika ce maman Hafsa, magana tana wajen ki. To bari mu ga gobe za mu shigo insha Allah idan ya wuce. Ni da sai ya bani ita ma ta zauna a nan mu ga yanda hali zai yi." "To Halima, na gode sosai, Allah da ya bar zumunci." "Ba komai, ai yi wa kai ne. Ko na baki a ku gaisa ne?" "A bar ta kawai, sai an jima, na gode." Sannan suka yi ban kwana. Washe gari da safe mama da Sahira suka yi shirin tawowa Kano. Adadi inda hankalin ta yi dubu ya tashi sosai, take fargabar haɗuwarta da Abba. Wajen 10 suka fito suna shirin shiga mota tafiya far mota Arman ta danno. Dakata suka yi sai da ya iso kallon su ya ce, "Ina zuwa kuma mama? Na gan ku har da kaya." "Kano za mu," mama ta ba shi amsa. "Kano kuma mama? Da kun bari dai ba yanzu ba. Yau muka yi niyyar zuwa, ko za ka hana mu ne?" "Allah ya wuci zuciyar babbar uwa. Allah ya kiyaye, amma ni fa gaskiya an shiga hakina. Nan ya fi min kusa. Ina ganin my cutie kullum," ya faɗa yana tsare ta da idanuwa. Sosai ta mai kyau cikin doguwar riga a tamfa, ta yafa mayafi wanda suka yi kala da kayan. Fuskar nan ta tafi yau sai hasken annuri. Ita ma irin shi take kallo ko kiftawa babu. Sosai ya mata kyau cikin shaddarsa da ta sha aikin manyan mutane, fuskar nan ta shi yau ko alamun damuwa babu a cikinta. Kafe juna suka yi da kallo ko kifta babu, sai da Arman ya ce, "Na Allah karki cinye ni." Tukunna ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula. Hararar wasa ta aika mai cikin shagwaba ta ce, "Ba kai ne ka fara kallo na ba?"
Murmushi ya ce, to laifi ne na kalli matata? To ni ma laifi ne dan na kalli yayana? Ta faɗa tana tsare shi da idanuwa. Irin ba wasan nan. Dariya ya sosai ya ce, ke dai ki faɗa abin da ke ranki. So kike ki ce laifi ne dan na kalli mijina? Ai tun kafin ki faɗa na shiga zuciyarki, na ji abin da kike son furta. To ni ai ban ce ba, kai ne ka ce. Haka kuma hakan ne ba? Da ba hakan ba ne ai zuciyarki ba za ta gaya min ƙarya ba. Mama Halima ce ta ce, to marasa kunya. A gaban na fa kuke wannan maganar, na lura kwata-kwata ku ba kwa jin kunya ta. Murmushi Arman ya ce, wallahi ko mama kamar kin sani. Duka ta kai mai a baya ya kauce ta ce, jahiri, ai da ka tsaya. Sannan ta kalla ta ce, ki shiga mu je. Kallon Arman Aira ce ta ce, ya za mu wuce? Ai tare za mu tafiya, za a yi ku bar ni. Mama Halima ce ta ce, wallahi baka isa ba, ba za ka bi mu ba, ka bari na je na kashe wannan gagarumar wutar da ka tada. Idan ka bi mu kuma ai ƙara da wani bom ɗin za ka yi. Dariya sosai Armani ya ce, please mama, ba na son cutie ta yi nesa da ni. Tsaki mama Halima ta za ta ce, sai ka yi kuma, amma ba za ka bi mu ba, don haka ka yi maza ka wuce inda ka fito. Ba dan Arman ya so ba ya ƙi bin su ya koma Abuja, su kuma suka kama hanyar Kano. Domin idan sun je airport jirgin zai jima bai tashi ba, hakan ya sa kawai direba ya wuce da su Kano. Karfe 12 da wani abin te musu a Kano. Sosai Aira gaban ta ya faɗi ya suka isa gidansa da take. Da girma Halima ta samu ta fito daga mota da tsorata take. Har suka isa babban falon gidan mama da ya Umar, sai matar shi suka tara a falon. Ajiyar zuciya Aira ta sauke ganin ba su tara da Abba ba. Mama ce ta ce, lale marabo mutan Kedi, sannun ku da zuwa. Mama ta tarbe su, zauna suka aka gaisa, sannan ta kawo musu ruwa. Aira duk ta rakube ta zama kamar wata bakuwa. Umar ne ya gaishe da mama sai kallon Hafsa yake. Khadija ko sai wani shashen kamshi take. A taƙaice ta gaida mama Halima. Aira ce ta ce, ya ina yini, an zo lafiya? Lafiya kalau yar gidan inna. Sannan ya kalla Hafsa ya ce, wai mama Hafsa ce ta girma haka? Murmushi mama ta ce, ai ka jima baka ganta ba. Shi yasa mama Halima ta ce, ai ganin ka baba na wuya yake. Murmushi ya ce, mama yanayin aiki ne sai a hankali, yanzu ma hutu ne muka dan samu. Zuwan mu kenan. Allah ya taimaka yayi jagora. Hafsa ce ta ce, ina yini ya Umar? Ya makaranta, an gama ko? Eh, to Allah ya taimaka, amin ta faɗa. Sosai ta zargu da kallon da Umar ke mata. Khadija ko sai cika take tana batsewa tana aika mata da harara. Mami ce ta shigo, zauna ta suka gaisa da mama Halima cikin mutuntawa. Aira je kanta a ƙasa da ƙyar ta ɗago ta ce, mami ina yini? Lafiya kalau mutanen Kedi. Ke Kedi ɗin mata fa amsar ki har da ƙiba. Murmushi Aira ce mama Halima ta ce, ni ma haka na gani ya shi yasa na zo mu tafi da kayanta. Ni na kun bani ita, ai sai aure ne zai raba. Dariya mami ke ta ce, ni dai in dai ni ce na baki halak malak, sai ki haɗa ki yi twins, hankali na ma ni da ya fi kwanciya. Dariya mama Halima ce ta ce, kamar gaske. Sosai suka shiga hira cikin raha. Amma ta shigo da gudu ta faɗa ta rungume Aira ta ce, oyoyo sister, gaskiya na yi kewar ki da yawa wallahi. Gidan duka baya mun daɗi. Da ba nan na yi kewar ki yar uwa. Daga ina kike? Amma bata kai ga amsa mata ba, bai shigo sosai Aira ta tsure cikin ta ya ɗori ruwa. Cikin ɓacin rai Abba ya nuna Aira da yatsa. Ya ce, me ya kawo ki gidana? Wannan me take yi a gidana? Maza maza ki gaggauta barin gidan nan kafin na soya miki kamanni. Aira cikin tashin hankali ta tashi ta ruga ta buya bayan mami. Ta makale ta tare da sakin kuka ta ce, don Allah Abba ka haƙuri, ba zan sake ba. Mama Halima ce ta ce, ka yi haƙuri don Allah ya ba za ta sake ba. Ka zauna mu yi magana ta fahimta. Ba wata maganar fahimta Halima. Dama na lura yanzu da ke na lura yanzu ke kike ɗaure yaran nan gindi. Me ya maido ta gidana? Ta koma gidanki, ba ni ba ita, na hakura da ita. Ko ita kaɗai ce yadda na haifa, na hakura da ita. Ku gaggauta bar min gidana, ba na son ganin ta. Ara kuka ta ƙara fashewa da shi, ita kam ta shiga uku. Da ƙyar mama da mama Halima suka dinga ba Abba haƙuri suka samu ya zauna. Mama Halima ce ta ce, don Allah ya ka saurare mu yi magana. Mun san sun yi laifi amma ka yi haƙuri sai ka yanke mata hukunci cikin nutsuwa. A hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Abba na wuce ya zauna ya ce, wani hannun tuni kake yarda shi idan ya ishe ka.
Tuni kake yarda shi idan ya ishe ka da wari. Ku maza ku faɗa mini, ina sauraron me ke tafa da ku. A jiyar zuciya Mama Halima ta sauke ta ce, dama ya akan maganar mama na ce na zo mu baka haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri. Ka yafe mata, Allah ma muna mishi laifi ya yafe mana. Ai babu wani zancen daidaitawa ni da wannan yarinya, tunda ba za ta bi umarni na ba, to fa ni ma ba zan sassauta mata ba. Ai tunda har ta iya ɗaukar kafa ta tafi har Kaduna wajen ki, ni kuma ai ta fi ƙarfi na. Ta koma wajen ki da zama, ba ni ba ita. Cike da damuwa Mama Halima ta ce, wannan laifi na ne yaya, wallahi ni na sanya Mujahid ya kai min ita saboda na san ka yi fushi. Dama jira nake yi ka wuce, amma ka yi haƙuri dan Allah. Ina neman alfarma dan Allah, dan darajar iyayenmu da suka haife mu suna ƙasa, ka taimaka min ka yafe mata, wallahi ta yi nadama, ba za ta sake ba. Ta ƙarasa faɗa tana hawaye. Shiru Abba yana daidaita nutsuwar shi na 'yan sakanni kafin ya ɗago ya ce, wallahi ta ci darajar ki da kuma darajar iyayenmu da kika ambata, zan yafe mata. Ta zauna a gidana, amma sai da sharuɗan nan da zan lissafo guda huɗu, kuma cikin su babu ɗayan da za a kuskure. Idan kun amince da su to za ta zauna a gidana, idan kuma ba za ku amince ba to na hakura da ita, ta koma gidanki ko kuma ta je inda za ta, na hakura da ita. Cikin sauri Mama Halima ta ce, mun yarda, za mu amince insha Allah. Wani sharaɗai ne? Aira ko duk ta tsure tana liƙe a jikin mami sai kuka take. Ita dai mami bata ce ufan ba. Yaya Umar ma saurara kawai kenan, bai san kes ɗin ba. Daga Mama Halima sai Abba kaɗai suke magana. Abba ya ce, sharadi na farko shine za ta zauna a gidan nan, ba za ta ƙara leƙa ko da bakin gate ba. Hatta ta ofis ɗin na cire ta, ba za ta ƙara zuwa ko ina ba. Sannan za ta dawo nan ɓangaren. Ko ɓangaren inna na yi mata iyakar shiga. Kun yarda da wannan? A jiyar zuciya Mama Halima ta sauke ta ce, mun yarda. Na biyu kuma babu zancen jonawar ta makaranta, kamar yadda kowane ɗana yake nake tsaye musu har su kammala digiri ɗinsu. Kuma shine babban burina da tsari na tun daga kan yayyinta, to banda ita ko diploma ba za ta yi ba. Kallon hayar Mama Halima ce ta ce, kina ji, kin yarda? Kira kai ce tana kuka alamun ta yarda. Kallon shi Mama Halima ce ta ce, shi ma mun yarda. Na ukun fa? Na uku babu ita babu yaron can, na yi mata katangar ƙarfe da shi. Babu wata alaka ko a fili ko a ɓoye da za ta ƙara shiga tsakaninsu. Shi ma kun yarda da shi? Mama Halima cikin damuwa ta ce, haba yaya, dan uwanta ne fa. Ɗaga mata hannu Abu ya ce, na fi ki sanin hakan. Amsa kawai, kun yarda i ko a'a? Kallon airan Mama Halima ce ta ce, kina jin abin da ya ce? Amsa na wajen ki, kin yarda? Sosai Aira ta shiga tashin hankali, amma kuma bayan da za ta yi muddin tana son zaman lafiya da mahaifinta. Dole ta amsa ta ce ina yarda. Amma har cikin zuciyarta ba wai ta yarda za ta rabu da shi ɗin ba. Ta amsa ne kawai don ta samu sassauci. Kallon Abba Mama Halima ce ta ce, mun yarda. To na hudun kuma na ƙarshe shine aure zan yi mata. Cikin tashin hankali mami ta miƙe ta ce, aure kuma Alhaji? Sadakar da kake nufi zaka ba da ko me? Aure kamar yadda na faɗa, tun da shi take so kuma shi zan yi mata, ba za ta ɗauko magana ba. Sannan ko sadakar ta kama sai in ba da ta, abin da ya dace da ita kenan. Ai tashin hankali ba a gwada maka rana. Aira ita ba ma za ta iya cewa ga halin da take ciki ba, kuka kawai take. Mami ce ta ce, wallahi ba a isa ba, dama na lura duk cikin gidan nan ka tsani ta. Duka cikin 'ya'yan kawa ka yi wa aure a shekarunta sai ita dan tsana. Me ta tsare maka a gidan? Shekara 18 ma bata ƙarasa ba. To Allah ba zan yarda ba. Laifin me tai? Ko cikin shege tai? Ko cikin shege tai, ai sai haka. In banda lalacewa akan dan uwanka ake wannan abun, laifi ne dan sun yi soyayya da shi? Matsafi ne ko dan giya ne ko kuma wani mashahurin boka ne da za a sanya min a cikin wani hali dan tana son shi? Ai ba sabon Ubangiji ba ne. Ku bar su mana su yi soyayyar su. In ma aure ta kama su yi. Ni ba na ba da goyon baya 100% tunda suna son junansu. Amma Allah ba za ka yi wa 'yata aure ba yanzu. Ta karasa faɗa cike da masifa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.